Hanya madaidaiciya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna maraba da haɗuwa da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, wanda yake shiri ne sabon shiri wanda zai tattauna dangane da wasu daga cikin mas'alolin fiƙihu, wanda kuma wato bisa dogaro akan mahangar Ahlul Bait alaihimus salam ta hanyar amfani da wato littattafai na sunna da kuma shi'a. Kuma kamar da yadda kuka sani, kamar yadda wato sanarwa ta gabata, ainihin malamin da zai gabatar mana da bayanai a cikin wannan shiri shine Sheikh Muhammad Ali. Kuma yanzu haka cikin ikon Allah muna tare da shi malam ɗin. Akramakallah, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To da fatan malam ya iso lafiya.
Alhamdulillah.
To madalla.
Alhamdulillah.
To akramakallahu, da yake dai dama ana magana ne akan shi wani ainihin wannan shiri wanda yake sabon shiri ne wanda zai tattauna akan al'amarin da ya shafi mas'aloli na fiqihu. To da farko ko za ku dan gabatar mana da matashiya haka yan muqaddima?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وصلى الله على خير خلقه محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So alhamdulillah, kamar kullum muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba mu damar halartan wannan wuri mai tarin albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda insha Allahul azim za mu fara wato sabon shiri kamar yadda kuka ambata, mai suna wato Fiqhul Maqarin, wato hanya madaidaiciya ce muke so mu yi ake cewa mu samar a ƙarƙashin shi wannan karatu.
Na'am. Na'am.
Fiqhul Maqarin, zan zo in yi bayani akan me malamai suke nufi da wannan al'amari. Amma kafin na zo nan, akwai abin da nake so wato ya zama tuna gabatar kafin mu shiga cikin shi kacokam ɗin maudu'i ɗin namu.
Na'am.
Na farko dai shine muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala shi ba mu taufiƙin yin bayani yanda shari'a ta ce mu yi bayani a kai.
Na'am.
Abu kuma na biyu, wato wannan shiri zai dinga abin da ake ce mishi wato kawo ra'ayoyi ne na makarantu guda biyu. Makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam da kuma makaranta ta 'yan uwanmu Ahlus Sunna, musamman ma waɗannan mazhabobi ɗin guda huɗu.
Haka.
Sannan kuma za mu dinga kawo waɗannan ra'ayoyi ɗin ne guda biyu don mu fitar da abin da ake ce mishi wato hanya madaidaiciya. An gane ko? Misali yanzu idan muna so misali mu kawo wata mas'ala, to muna so mu kawo menene mahanga ta makarantar Ahlul Bait akan ita wannan mas'ala ɗin. Sannan kuma sai mu leƙa mu ga cewa a cikin makarantu na 'yan uwan mu Ahlus Sunna wato akwai irin wannan mas'ala ɗin. In akwai, na'am. Shin mu kaɗai muka faɗa haka? Ma'ana mu dalilan da muka dogara da su, shin akwai waɗannan dalilai ɗin a cikin makarantu na 'yan uwanmu wato Ahlus Sunna ko kuwa babu? Wannan ne muke so insha Allahul azim, idan Allah ta'ala ya ba mu wato tsawon rayuwa, ya zamanto mun tsayu a irin wannan lokaci, a irin wannan wuri, mu dinga faɗin wato wasu mas'aloli na fiƙihu.
Na'am.
Ba dukkan mas'alolin fiƙihu muke so mu fara ba tun daga farko. Sai dai mu ce wasu daga cikin mas'aloli za mu iya yin bayani.
Haka ne. Daga ciki. Haka.
Wala Allah a nan gaba idan wato lokaci ya ba mu, ko kuma idan an kalli abin da yake wato wucewa, za ka ce akwai misalansu da aka kawo misali.
Haka ne.
An gane ko? Wannan dai shine abin da muke so ya zamanto da taufiki na Allah subhanahu wa ta'ala, ya zamanto Mun iya sauke shi wannan nauyi ɗin gwargwadon hali kuma gwargwadon iko.
Haka ne. To gafarta malam, bisa la'akari da cewa ainihin a gabaki ɗayan bayanan da za a tattauna ko kuma su ainihin matsalolin da za a tattauna dukkaninsu suna ƙarƙashin wato wannan kalma ta fiƙihu, wadda kusan ita ce ta tattaro waɗannan matsaloli ɗin. To da farko na tabbatar cewa masu kallo masu girma za su so su fara sanin me ma'ana ita wannan kalma ta fiƙihu ɗin, musamman a harshen Larabci, tunda kalma ce ta Larabci.
So alhamdulillah, wannan duka abin da za mu ba da ma'ana a kai za mu dogara ne da abin da su littattafai na harshen Larabci suka ba ita wannan kalma mai suna al-fiqhu. Su me suka karantar da shi ko in ce wace ma'ana suka ba shi a kai. To sai muga cewa shin ma'anan da suka ba da ita ce mutane suka fahimta ko akwai wata ma'ana daban. Amma yanzu kamar yadda muka faɗa, za mu taƙaitu ne da su abin da malaman harshen Larabci suka fassara mana da ita wannan kalma ta wato al-fiqhu. Babu laifi zamanto mun karanta masu kallon abin da su malamai ɗin suka yi ishara a kai.
Na'am.
Na farko dai ita wannan kalma ta fiqhu, gafarta malam, akan yi amfani da ita ne a matsayin wato a ma'ana guda biyu. Wala alai zamanto na faɗi ma'ana ta farko, ma'ana ta biyu, zuwa gwargwadon abin da ya sawwaka.
Na'am.
Ma'ana ta farko abin da su malamai suka faɗa, musamman ma idan an koma irin su wato alƙamus, an gane ko, kamar irin su al-muhit, qamus al-muhit na Fairuz Abadi.
Na'am.
Za a ga yadda fassara ita kalmar ta al-fiqhu, yake cewa abin da ake nufi da al-fiqhu, sai kawo mana misali, sai yake cewa akwai mutlaqul ɗinkin mutlaqul fahmi. Mutlaqul fahmi wato shine kamar kawai ka fahimci wani abu, shine fiqhu. Fahimta kawai. Idan aka ce wato fahimta shine mai ake nufi da fiqhu. Amma fahimtar mi, sannan fahimtar da ta wace hanya ka fahimta, wannan bai magana ba. Shi yasa ya ce akwai ma'ana guda biyu.
Na'am.
Ma'ana ta farko shine kawai menene fahimta. Kawai yanzu ka ce ka fahimta. Shin wannan fahimtan ta hanyar rubutu ne, ta hanyar ishara ne, ta hanyar abin da ake ce mishi wato alami ne? Wannan dai yanzu bai zo ba a wannan bayanin. Saboda kenan shi ke cewa abin da ake da wato alfiqhu shine mutlaqul fahmi. Sai yake cewa yuqalu faqiha shay'a aw amra ay fahimahu. Idan aka ce faqiha shay'a, wato shine kamar ya fahimci wannan abin.
Na'am.
Aw amra, ko kuma ya fahimci wannan al'amari din, shine ce ay fahimahu, ya fahimci wannan al'amari din. Sai yake cewa abin da ake nufi kuma da wata ma'ana din ta al-fiqhu shine ke cewa al-ilmu bishai'i, ka san wani abu shine fiqhu a harshen Larabci. Wal fahamu lahu, ka fahimci wannan abin misali ka fahimce sa. Yake cewa wal fitna, fitna wato yana da alaka da ƙwaƙwalwa ne, a yi maka bayani kai tsaye ka gane. Shine ake nufi da alfiqhu a harshen Larabci. Sai ke cewa wa ghalaba ala ilmi din li sharafihi, akan ce ma ilimi na addini da fiqhu saboda me? Saboda ɗaukakan da yake da ita shi ilimin na fiqhu. Wannan in an koma a cikin irin su al-qamus al-muhit na Fairuz Abadi za a samu wannan kalma ɗin ta me ake cewa harshen Larabci kan abin da ya shafi kalma ta al-fiqhu.
Al-fiqhu, na'am.
Wannan ma'ana ta farko kenan.
Ta farko Kenan, eh.
Ma'ana ta biyu ke cewa abin da ake nufi da fiqhu shine wato fahimtar maganan mai magana.
Na'am.
Fahimtar mutumin da yake magana, ka fahimci me yake so ya faɗa, shi ake nufi da alfiqhu. Yake cewa kaga wannan magana ɗin kaman tayi mi, kaman waccan ta farko da muka ba da ma'ananta tayi mi, tana da faɗi. Ko tunda cewa mi mutlaqul fahmi.
Fahmi.
Amma nan da muka zo a nan sai ce mi, sai ke cewa fahmi garadul mutakallim min kalamihi, ka fahimci maganan wanda yake magana da me yake so ya faɗa akai, shi ake nufi da alfiqhu.
Na'am.
An gane aiko wannan kuma idan an koma a cikin littafi na irin kamar su a ta'arifat na Jurjani za a samu shi wannan bayani din.
Haka ne.
Sannan ita wannan kalma din ta alfiqhu ta kawo ma'ana daqiq Fahimta ta musamman a cikin Alkur'ani mai girma. Idan muka koma a cikin littafi na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ga cewa ta zo a wurare daban-daban.
Mhm.
Amma inda ta zo a cikin Alkur'ani, wato ta zo da ma'anan daƙiƙ ne, ma'ana fahimta ta haƙiƙa. Misali, zan kawo muku ɗaya daga cikin abin da su malamai suka kawo mana misali a cikin Alkur'ani mai girma, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa fama li ha'ula'il qaumi la yakaduna yafqahuna haditha.
Mm. Mm.
Kada ku manta, ba mu shiga cikin istilahin shi fiqhun ba.
Haka ne.
Muna magana ne kan abin da ya shafi shi wato harshen Larabci da abin da ya fahimta da kalma ta alfiqhu.
Harshen Larabci. Mm.
Alqur'ani a cikin sura ta An-Nisa yana cewa fama li ha'ula'il qaumi la yakaduna yafqahuna, mahallin shahid, yafqahuna haditha.
Mm.
Me yasa waɗancan mutanen ba sa fahimtar magana, ba sa fahimtar zance? Me ya dame su? Me ya same su? Me yasa ba sa fahimta? La yafhamuna madha? La yafqahuna haditha. Kaga nan kalma ce ta me? Ta fiqhu. Ba sa fahimtar zancen Allah subhanahu wa ta'ala, me yake so ya isar musu akai, ba sa fahimta. Wannan ana nufin wato ma'ana ta fiqhu da qiq. Bai tsaya na ba, gafarta Malam Jamilu.
Na'am.
A ya zo a cikin su wata sura ɗin har yanzu a cikin Alkur'ani inda yake cewa rabbish rahli sadri wa yassir li amri, sai ce mi? Wahalul uqdata min lisani yafqahu qawli. Allah ta'ala ka sharhanta mana ƙirjina.
Mm. Mm.
Rabbi shrah li sadri, ka sharhanta mana menene? Ƙirjina.
Na'am.
Bayan sai ke cewa mi? Wa yassir li amri, ka sauƙaƙa mana wato al'amarina. Sai ke cewa mi? Wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli, ka kwance kulli wanda ke cikin harshe na a lokacin da na zo yin bayani ba za a fahimce ni ba, to ka kwance wannan kullin dan a fahimci abin da nake so in faɗa.
Mm. Mm.
Wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli, kalma ta nan su fahimci magana ta.
Mm.
Yafqahu din, kaga nan kalma ce ta me? Ta fiqhu.
Ta fiqhu.
Ahsantum. Wannan a cikin sura ta Taha kenan. Bai tsaya nan ba, idan mun koma a cikin wato suratul An'am, nan ma za mu ga wata aya ta yi mana ishara akai, inda Allah ta'ala yake cewa unzur kaifa nusarrifu al-ayati la'allahum yafqahun. Shuf, duba, kalli ka gani irin yadda muke sarrafa ayoyi daban-daban, wato mukan kawo musu ayoyi don su fahimta, amma menene?
Mm.
Muna so don su yi don su fahimta, amma ba sa fahimta. La'allahum yafqahun.
Mm.
A nan wurin kalma ta la'alla, abin da Bahaushe ke fasata shine cewa wato watakila su yi su fahimta, ko suna tsammanin cewa su iya fahimta, amma in har za su tsaya su kalli wato yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake wato jujjuya ayoyinsu, irin kamar su faɗuwan rana, shigowan dare, fitan dare, shigowan wato abin da ake ce mishi wato taurari, bacewansu.
Mm. Ko tsammanin su sun fahimta. Mm.
Kaga Allah ta'ala shi na me? Yana jujjuya ayoyinsa ne ba don komai ba, don su yi don su fahimci cewa Allah subhanahu wa ta'ala menene? Akwai wujudinsa, yana nan, wato shi yake rabbul alamin.
Haka.
A nan a cikin suratul An'am kenan, idan an koma za a iya samun shi ma. Kaga wannan kalma ta yafqahuna din, ita ma ta zo a nan wurin.
Mm. Haka ne.
Bai tsaya a nan ba, wala Allah ya zama to na ƙara maka wasu wato wata aya din inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin sura ta Hud, yake cewa qalu ya Shu'aibu ma nafqahu kathiran mimma taqul.
Na'am, malam tafaddal. Mm.
Ya kai Shu'aib, mutanen suke ce masa, mu ba ma fahimta, ma nafqahu, ba ma fahimtar haƙiƙanin abin da kake faɗa akai.
Mm. Mm.
Amma abin nan me ya zo Alƙur'ani sai ke cewa wato daga cikin abin da kake magana, mimma taqul shine menene? Ma nafqahu.
Mm. Wato ba duka ne ba sa fahimta ba.
Ahsantum, mimma taqul, daga cikin zantutukanka da kake ya kai Shu'aibu, ba komai da komai ba ne muke fahimta.
Mm.
Sai yake cewa ma nafqahu min kasiran, ba ma fahimta wato da kyau sosai a cikin duk abin da kake faɗa akai. Kalma ta mi?
Mm.
Nafqahu, ita ma ta zo a cikin Alqur'ani mai girma.
Mm.
Saboda kenan kaga waɗannan menene? Wato ta ɓangaren abin da ya shafi kalma ce ta fiqihu.
Mm.
Ba ta tsaya a nan ba, wannan kalmar ta fiqihu ta zo yanzu a cikin wuri wasu wurare a cikin Alqur'ani, wanda za mu ga cewa wannan ayar da zan karanta yanzu ta ba da ma'ana ne ausa, wato ta ba da ma'ana mai yalwan gaske.
Na'am. Mhm. Mm.
Amma a yaushe?
A lokacin farkon shigowar musulunci, kamar lokacin misali aiko Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraj.
To zaka cewa wannan ayan a wancan lokacin abin da ake nufi da fiqhu ya shafe dukkan abin da ake ce mishi aqida ne, shi kanshi shari'a ne, ahkamul amaliya, ya shafi akhlaqi ne, duk ana ce mishi menene? Fiqhu. Da wannan aya ta Alqur'ani inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa Bismillahir rahmanir rahim, wa ma kana al mu'minuna liyanfiru kafatan falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din. Shuf, liyatafaqahu fid din ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون.
Fi din.
A wannan kalmar ta liyatafaqahu fid din, a nan ma'ananta ta shafe wato dukkan fahimta ne. A lokacin da aka aiko manzon Allah da saƙo a farko farkon zuwan musulunci, abinda take nufi da liyatafaqahu fid din a nan shine wato dan a fahimci dukkan mafahim na addini, kamar irin su aqaid, kamar irin su akhlaq, kamar irin su shi fiqh dan akai.
Addini.
An gane ko? Sau kenan a nan ita ma kalma ta liyatafaqahu fid din kaga ta yi ta zo a nan. Wannan aya din akwai Aminul Islam, a malam ɗaya daga cikin malamanmu ne. In muka ce Aminul Islam, shi kaɗai ake gaya ma wannan suna ɗin, wato at-Tabarsi mai tafsiri na Majma'ul Bayan.
Na'am. Haka.
A ƙarƙashin wannan ayan ta falaula na farat ya kawo wato sababin nuzul wanda ke da alaƙan da ayan nake son ishara kai shi. Ya kawo guda uku, amma ni na kawo kamar ƙwara ɗaya ne a cikin tafsirin sa na Majma'ul Bayan.
Na'am.
Yake cewa daga Ibn Abbas annan nabiya sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya tafi zuwa maidan na wato yaƙi, sai ya zamanto gaba ɗayan al'ummar musulmi sun yi me? Sun bi shi manzan Allah a wurin wannan maidan ɗin na yaƙi, ba tare da an rage da wani, ba tare da an bar kowa ba. Kowa ya tashi ya tafi ina? Ya tafi maidanin yaƙi, ya tafi fagen Ahsantum.
Ya tafi fagen yaƙi.
Ba a bar kowa ba sai mutane nau'i biyu. Mutum na farko, waɗanda nau'i na farko su ne munafukai. Nau'i kuma na biyu su ne waɗanda suke wato ma'azurun, waɗanda wato kamar uzuri ya hana su su fita su je shi wannan yaƙi ɗin tare da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wannan kuma a wani yaƙi ne aka tafi gabaki ɗaya? Yaƙin Gazawat Tabuk. An gane ko?
Na'am.
To a daidai wannan lokacin ne sai Allah ta'ala ya sauko da mi, sai Allah ta'ala ya gargaɗi su munafukai, sai mutane suka ji cewa a'a, to ya kamata fa su shiga taitayin kansu, ya kamata su bi manzon Allah ne gabaki ɗaya duk inda zai nufa.
Haka.
Sai ya zamanto duk inda manzon Allah ke tafiya kowa sai tashi gabaki ɗaya bi shi, sawa'un ko lokacin yaƙi ne ko ba lokacin yaƙi ba ne ba. An gane ko? To a daidai wannan lokacin sai aka sauko da ita wannan ayan cewa bai kamata ba a ce kowa da kowa ya tashi ya tafi ina? Fagen yaƙi. Idan kowa da kowa ya tashi ya tafi fagen yaƙi, to suwa za a bari idan su waɗanda suka yi yaƙin suka dawo? Misali, suwa za a bari su me ake cewa su koya musu karantarwa ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam? Saboda kenan akwai buƙatar waɗansu su tsaya wurin manzon Allah su bashi kariya na farko, na biyu kuma su tsaya su yi su koyi ta'alim daga shi wurin manzon Allah ɗin, ta yadda su waɗannan wanda suka je yaƙi idan sun dawo za su iya ɗaukan karatu a wurin waɗanda suka tsarewa shi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Saura kenan ka gana a nan shi saka shi bai kamata ba ku fita ga baki ɗaya ku je neman mi ku ta a wurin yaƙi. Wannan sababin nuzul na farko kenan. Sababin nuzul ban kawo sa ba, amma shine cewa misali Larabawan ƙauye a lokacin da wato manzo Allah ya kira su zuwa ga addinin musulunci, da sai suka sallama ga baki ɗaya, sai suka waro ƙauyukan nasu, sai suka dawo Madina a wurin manzon Allah da nufin su ɗauki me su zaman su ne su nemi ilimi. Sai manzon Allah ke cewa ba haka za a yi ba, wasunku su taso daga su ƙauyukan naku su zo su koyi abin da ya kamata su koya, sai su koma su isar muku da saƙo. A nan mahallin shari'a so ce wato kaga a nan wurin duk inda aka samu al'umma ba zai ba a ce kowa da kowa ya tashi ya je yayo karatu na addini misali, ko karatu na abin da shafi wato technology ko abin da ya kamata ka dole dai a bar waɗansu waɗanda su iya waɗanda za su iya ci gaba da waɗansu ababen daban. Su waɗancan alabashi idan sun dawo abin da suka koyo daga makaranta sai su zo su koya mawa, su koya masu waɗanda Ahsantum.
Sai su amfanar da sauran al'umma.
To wannan ka abin da ya shafi kenan wasu daga cikin ayoyi na Alƙur'ani Waɗanda suke magana ka abin da shafi kalma ta al-fiqhu lughatan, an gane ko?
Na'am.
Har yanzu ba mu je ga ma'ana ta biyu ba, duk da yake yanzu zan dakata ana wala Allah in akwai ruwayoyi, ina da ruwayoyi da suke da alaka da wannan kalma din. In mala ya bani lokaci, masha Allah, sai zamanto. In kuma to
Eh, lalle kam, indai duk suna da alaka da ma'anar wannan luga din ne, wato harshen Larabci.
na'am. Na'am.
Bismillah.
Na'am. Muna da ruwaya ita ma daga wato manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, inda shi manzon Allah ɗin yake cewa iza arada Allahu bi abdin khaira faqahahu fid din wa zahadahu fid dunya wa bassarahu madha uyubahu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Manzo Allah yake cewa idan har Allah ta'ala ya nufi bawa da alkhairi, to faqahahu fid din, zai sa ya fahimci addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Faqahahu, kaga nan me? Wato zai sa ya fahimci shi addini da kyau.
Kuma kalmar dai ta fiqhu ta shigo.
Ahsantum, ta shigo, dama shine mahallin shahid. Bayan nan sai ki cewa zahadahu, zai sa ya zamanto wato mai gudun duniya, wato mai jin tsoron Allah a taƙaice kenan.
Haka.
Sannan kuma wa bassarahu uyubahu, zai sa ya gano aibobinsa, ya daina kallon aibobin mutane. Wato mutum wanda yake mai fiqhu, idan Allah ta'ala shi na son sa da alkhairi, zai sa ya dinga ganin kawai aibobinsa ba tare da yana kallon aibobin sauran yan uwansa ba ko mutane.
Wasunsa ba.
Wannan shine abin da ake nufi da wato me ake cewa idza arada Allahu bi abdin khaira faqahahu, zai fahimtar da shi a cikin addininsa, wato ya kimsa masa fahimta a cikin addinin da ke fahimta addini din. Sannan wani hadisi ke cewa man yuridillahu bihi khairan madha yufaqihuhu fid din, nafsa shay.
Na'am.
Kusan ma'anar da muka faɗa a wannan kenan. Bai tsaya nan ba, akwai hadisi wal alai zamanto na al-Imam Sadiq alaihi salam. Shi kuma wannan hadisin na al-Imam Sadiq shi ma daga manzan Allah ne. Wancan hadisin da na faɗe shi a cikin Kanzul Ummal ne, ga mai buƙata yana iya komawa. Shi kuma wannan hadisin na al-Imam Sadiq da nake cewa daga manzan Allah, shi kuma a cikin littafin na Al-Kafi. Duk da yake wancan hadisin na biyu din shi ma akwai shi a cikin littafin wato Bihar Anwar da Kafi, za a iya samu. An gane ko?
Na'am.
A cikin littattafanmu da kuma littattafan yan uwanmu Ahlus sunna. Shi ma wannan akwai shi a cikin littattafan yan uwanmu Ahlus sunna da kuma mu akan kama littattafanmu na hadisi. Inda manzo Allah yake cewa a cikin masallaci na wata rana mutane huɗu ba ne a masallaci na Khaif, sai manzo Allah yake cewa, yake ce musu waɗannan mutane ɗin, yake cewa naddarallahu abdan. Wato lokacin da yake magana da waɗannan mutanen a cikin shi wannan masallaci ɗin, ba kowa da kowa ba ne yake a wurin. Sai manzo Allah yake cewa me? Allah ta'ala ya ɗiga wa bawa, wani bawa? Naddara Allah, naddara bidad, naddara Allahu abdan sami'a maqalati fawa'aha wa hafizaha wa ballagaha man lam yasma'aha. Ga abin ga mahallin nan. Farubba hamili fiqhin, farubba hamili fiqhin ghairu faqihin, wa rubba hamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu. Manzo Allah ke cewa idan har Allah subhanahu wa ta'ala ya nufi bawa da alkhairi, to zai sa masa, zai ɗiga masa wato magana ta ya fahimce ta da kyau. Sannan kuma zai sa ya kiyaye wannan magana a cikin kwakwalwansa. Idan kuma ya kiyaye ta, ta zamanto wato mahfuza, kuma zai isar da ita ga waɗanda ba su ji ita wannan maganan tawa ba.
Na'am.
Kamar wala nan gaba insha Allah za mu kawo tabaqat na mutanen da suke ahsantum, tabaqat na mutanen da suke suka fahimci me suka ji daga manzon Allah kan ɓangaren shafi wato fiqhu.
To matakai matakai na.
An gane ko? Wa ballagaha man lam yasma'aha. Wannan mai wa'ayi din, wannan mai ƙarfin hifz din, kiyaye maganganun manzon Allah, idan ya ji kuma zai iya isar da saƙon shi wannan sako din ga waɗanda ba su ji ba. Sai manzon Allah ke cewa da yawa daga cikin mutanen da suke ɗaukan fiqhu ghairu faqih. Za ka samu mutum yana ɗaukan fiqhu a littattafai na fiqhu ko ya fahimci wani abu, amma ba faqihi ba ne ba.
Ba mai fahimta ba ne.
Ahsantum, faqihi Wanda yake da wa'ayi da kyau ya fahimta abin da mai ake makala ɗin manzan Allah, nusus ɗin manzan Allah, ya fahimce su da kyau, ya fahimci ayoyin Alkur'ani da kyau, bancin ya fahimce su kuma ya kiyaye su, kuma ya isar da saƙon ga wanda bai sani ba.
Na'am.
Shine faqihi. Wa rubba hamil fiqhin, da yawa zaka isa mutum wato malami ne na fiqhu misali ko na shari'a bi sura ama, kuma zaka samu wanda ke man huwa afqahu minhu, zaka samu wanda ke yafi shi kuma fahimta.
Kuma duk dai wannan bayanin ana yin sa ne akan wato ma'anar kalma ɗin dai ta Wadda da ma'anarta ta Larabci.
Kalman nan ta fiqhu muke son wannan. Ahsantum. Saboda kenan da har yanzu mu zo aka da shafi wato ma'ana wata istilahi. Kaga ana mun fito da ma'anan shi a cikin littafin harshen Larabci, a cikin Alkur'ani mai girma, a cikin sunna sharifiya ta Manzo Muhammad dan Abdullah.
Haka ne.
Waɗannan masadir ɗin guda uku yanzu kaga mun fito da kalma ta al-fiqhu bi gaddin nazar, ba tare da mun kalli cewa ma'anan shi ta shari'a ko kuma ma'anansa misali a wurin makaranta ta Ahlul Bait misali, ko kuma menene abin da me ake nufi da fiqh.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Ma'ana yanzu mu da kalma ta fiqh ga abin da muka fahimce ta, wato faham shi ake nufi da al-fiqhu.
Na'am.
Wannan wallahi zaman to na dakata a nan kan wannan ta'arifi na harshen Larabawa ko in ce harshen Larabci.
Haka ne.
Na'am.
To ga malam dai dama dai zai zama kenan kamar silsila ce kenan.
Jayyid, labas.
Tunda yanzu ya bayyana cewa ma'anar ainihin ita wannan kalma ta alfiqhu wato ita ce fahimta da kuma fahimtar zancen wanda ya yi magana ɗin.
Ahsantum.
To idan muka zo ga abin da ya shafi shari'a ko kuma istilahi na malamai, me wannan kalma take nufi ta fiqhu?
To duk abin da shi ma zan ba da ansa akan wannan abin da su malamai ɗin ne suka rubuta. Abin da suka arrafa abin da ake nufi da alfiqhu a istilahi na Larabci shine, na rubuta abin da su suka rubuta malamai ɗin. Suka ce huwal ilmu, shi ilimi ne bil ahkami shar'iyya.
Haka yake. Aha, wannan a ma'anar istilahi kenan.
Istilahi kenan. Me ake nufi da fiqhu? Yanzu mun fito daga gona ta ta'arifin fiqhu a harshen Larabci, mun dawo a shari'a me ake nufi da fiqhu, a istilahi me ake nufi da fiqhu.
Harshen Larabci. Haka ne.
Suka ce shi ilimi ne wannan da nace huwal ilmu bil ahkami ash-shar'iyyati al-far'iyyati an adillatiha at-tafsiliyati. Wannan ta'arifi din za mu zo mu ɗauki ɗaya bayan ɗaya. Limaza, me yasa suka ce huwal ilm? Me yasa suka ce shi ilimi ne? Wani ilimin? Bil ahkam, menene hukunce hukuncen, menene ash-shar'iyya din, menene al-far'iyya din, sannan menene adilla din. Yanzu a taƙaice na baka shine a dunkule, a madaransa na baka.
A dunkule. Haka.
Sai ka biyo mu bashi zuwa ko zama na gaba, za mu ɗauki wannan ta'arifin na shi istilahi mai maka bayani wanda yake dalla-dalla, mai masu kallon mu bayani kan waɗannan kalmomi ɗin.
Haka.
Amma yanzu a dunkule abin da yake nufi shi ilimi ne na sanin hukunce-hukuncen shari'a. Amma waɗanne irin hukunce-hukunce na furu'a? Mutanen sukan ce furu'a. Wato ilimin furu'a shine ba ilimin da ke na usuluddin ba. Usuluddin shine wato kaman shika-shikan shi addini ɗin, an gane ko? Foundation ɗin shi na shi addini ɗin. Amma wannan furu'a kaman rassa ɗin.
Haka.
Muna da usuluddin, muna da furu'uddin. Furu'uddin ɗin su ne abin da wato fiqh yake karanta, yake so ya sani.
Wato kamar shi wancan yana koma ga tauhidi kenan. Sanin Allah da abin da ya kama da
Ahsantum. Usuluddin yana da alaƙa da aqaid, kamar yadda kuka faɗa, da tauhidi, da abin da ake ce mishi al'adl, da abin da ake ce mishi annubuwa, al'imama, al-ma'ad. Akwai malamai da suke zama a irin wannan wuri din da suka yi bayani akan wannan, ko suna ma cikin yin bayani kan abin da shafi aqaid. Ba bukatan sai na faɗi fiye da haka.
Haka ne. Haka.
Saboda kenan mu muna da me? Furu'uddin.
Wato mu ɓangaren aiki ne kenan.
Bangaren wato aiki ne zami, saboda sai an tabbatar da shi wannan usul din ya tabbata da kyau, kinan sai a kawo waɗannan ahkamu din na aiki. An gane ko?
Haka ne. To ina ganin kamar zan dakatar da su malam nan su dan huta kaɗan.
Ahkamu na dora. To mun zo magana akan wato ahkam din ne.
In ya so insha Allah idan muka dawo sai su ɗora.
La bas, insha Allah.
A yan uwa masu girma masu kallon wannan shiri, za mu ɗan dakata kaɗan a nan, za mu je hutu na takaitaccen lokaci, sai ku kasance tare da mu.
Menene Ibn Taimiyya ya faɗa a cikin littafin shi Minhajus Sunna?
Shin ko Ibn Taimiyya ya naƙalto zantukan Allama Hilli kamar yadda suke? Shin ko aƙidun da Ibn Taimiyya ya jingina ma 'yan Shi'a da gaske kuwa aƙidunsu ne? Ya Ibn Taimiyya ya yi gogayya da Ahlal Baiti a cikin wannan littafin? Ya Ibn Taimiyya ya yi gogayya da maƙiya Ahlal Baiti a cikin wannan littafin? Shin abubuwan da Ibn Taimiyya ya ƙaryata a wannan littafin da gaske ne babu su? Domin samun amsoshin waɗannan tambayoyi da kuma makamantansu, sai ku kasance da mu a cikin shirinmu na Muleka Mu Gani. Wannan shirin ko zai zo muku a kowace ranar Asabar kai tsaye ƙarfe 9 na dare. Maimaici kuwa zai kasance ƙarfe 4:30 na asuba da kuma ƙarfe 12:30 na rana. Babban baƙonmu a cikin wannan shiri shine Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Masu kallonmu masu albarka, sai ku ci gaba da kasancewa tare da wannan TV naku mai tarin albarka, Alwilaya TV Hausa.
Muna wa masu kallonmu masu girma maraba da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kuna tare da mu a cikin wannan shiri na Hanya Madaidaiciya, inda muke tare da Sheikh Muhammad Ali wanda yake gabatar mana da bayani. To insha Allah za mu kuma wajen malam ba tare da ɓata lokaci ba domin mu ji ci gaban bayanin da ya fara gabatar mana muka ɗan ji wannan hutu. Akramakallahu, kun fara yi mana magana a dunkule dangane da ma'anar wato alfiqhu a mahangar shari'a ko kuma a istilahin malamai, sai ya zama mun ɗan dakatar da ku. To insha Allah, bismillah.
Na muka ce shi ilimi ne na sanin hukunce-hukunce wato na shari'a ta musulunci kenan, kuma waɗanda suke waɗannan hukunce-hukuncen na shari'a ta musulunci wanda suke furu'a ne an adillatiha, amma su waɗannan hukunce-hukuncen za mu tsamo su ne daga wato dalilai ɗin na ita shari'a ɗin waɗanda suke wato suna nan a wurinsu. Idan lokaci ya insha Allahul azim za mu yi bayani a kai. Wannan shine kamar a dunkule bayanin abin da ake nufi da al'ilmu da al-fiqhu ma za a istilahin wato na shari'a kenan. Saboda kenan ba zan so ya zama na faɗaɗa fiye da haka ba, sai dai idan lokaci ya kai, Allah ta'ala kai mu lokaci na gaba, za mu yi wannan bayanin. Kamar nake cewa za mu ɗauki kalma ɗaya bayan ɗaya mu yi bayani ta yadda abin da muke so mu ɗora a kai ya zamanto ya samu muwafaka da abin da muka yi bayani a kai.
Na'am.
Na'am.
To kenan ga wata malam za mu iya zuwa tambaya ta gaba.
Babu laifi insha Allah azim, babu laifi.
To insha Allah. To ga wata malam, ko menene ake nufi da shi makarin kenan ko muƙarin?
Na'am. Shi ma wannan duk abin da zan baka bayani to wato zan gaya maka abin da su malamai ne suka rubuta a kai.
Haka.
An gane ko? Kalma ta al-muqaranu awwalan, kalma ta al-muqaranu, abin da su malaman harshen larabci suka fassara a luga kenan, suka ce ma ce ta ƙarana, wasu suka ce ƙarina. Abin da ake nufi da wannan wato ƙarana ɗin ko ƙarina shine wato jam'u shay'i ila shay'i, ka haɗa wani abu zuwa wani abu. Shine abin da ake nufi da mi wato muƙarin ko muƙaran, ko kuma suka ce wato al-muqaranu, ka haɗa wani abu da wani abu. Wannan abin da su malaman harshen larabci suka faɗa a kai kenan. Wannan shi ma kamar da nake faɗa, idan ka koma kamar su abin da shafi abin da ake ce mishi wato irin kaman mufaradat na al-Isfahani, za ka iya samun wannan bayanin. Irin su lisan al-arab, idan ka koma a cikin littafin za ka iya samun wannan kalma ɗin, wannan ma'ana ɗin. Wato idan ka koma ƙarƙashin madda ta ƙarina ko kuma misali ƙarana, an gane ko, za a iya samun wannan bayani ɗin.
Haka.
Saboda kenan ta nan ma ne za ka ji ana ce ma wato aikin hajji da ƙiranun. Akwai hajji wanda ake ce mishi ƙiran. Muna da hajji guda uku: Tamattu'i, ƙiran da kuma me ake ce mishi ifrad.
Haka ne. Haka.
An gane ko? Waɗannan hajjoji ɗin guda uku, da ƙiran da ifrad ɗin, dukkansu abu ɗaya ne, illa iyaka shi ƙiran ya sha bambam Da shi ifrad ta hanyar mi? Ta hanyar cewa shi sai an ja alhadiya ɗin da ake cewa a ja. Wannan shine bambanci.
Haka.
An ce mishi menene? An ce mishi qiranun, an ce mishi aikin hajji ne da qiranun ne saboda me? Saboda mukallaf shi alhaj kenan, wanda yake maka mai aikin hajji kenan, yakan me ake cewa, yakan sanye da ihrami kuma sai ya ja dabbarsa ta hadaya.
Shi wato shi, Haka.
An gane ko?
Haka.
To shi kuma hajjin qiran wannan shi ma insha Allahul azim idan lokaci ya ba za mu zo mu yi bayani su wane ne ya hau a kansu a kulasance mutanen da suke a Maka.
Lokacinsa ya yi.
An gane ko?
Wato a nan sai dai malam ya ce kenan masu kallo masu girma su ƙara haƙuri. A hankali, a hankali har za a isa
Yawwa, insha Allah, kamar nakan kawo wato misalsalai ne saboda ya zamanto na fitar da abin da ke so in fitar na shi harshen shi Larabci din, ma'anan abin da ake nufi da al-muqaran din. Shi sa na kawo kamar wannan misali din.
Haka ne.
Shi hajji na qiran wato hajji ne wanda ake tafiya ana jan dabban da za a yanka, hadiyan da za a bayarwa, tare da mutum ya zamanto yana ɗauke da abin da ake ce mishi shi ihramin nasa. Sai dai a nan wurin me yasa ya zamanto shi wannan hajji din misali wajibi ne? Wajibi ne ba ta hanyar wato ita hadiya din ba, ta hanyar fuskan jan dabba din da yake yi. An gane ko?
Na'am.
Sannan wannan farilla ne shi wannan aikin hajjin, amma ga suwa? Ga waɗanda suke Makka. An gane ko? Ko kuma waɗanda suke kusan wato shi Makka ɗin. Sukan kawo su malamai sukan kawo misali kamar abin da zai kai kilomita misali kamar 87. Duk mutumin da yake wato daga Makka zai iya cin kilomita 87, to hajji na Iran ya wajaba akan shi, farilla ne akan shi. Wannan a dunkule kenan. Ma'ana mun faɗi kalma ta almuqarana ce muke so mu fitar akai.
Haka ne.
Saboda me yasa? Saboda shi abin da muke so mu karatu akai fiqhul muqarin ne.
Haka ne.
An gane ma mana muqarana, wato mu gwama wannan fatoyi da waɗannan fatoyi, mu gwama waɗannan wato istinbatatul ahkam na mazhabata Ahlul Bait alaihi salam, ko makarantar Ahlul Bait alaihi salam da kuma makarantar yan uwan Ahlus sunna.
Wato mu kalli wannan, sannan kuma mu dawo mu kalli wannan, Sannan sai mu gwama su mu gani.
Mu kalli wannan, ahsantum. Sai mu gwama su. Idan Wannan fitar da natija shi ma za mu zo akan ta'arifi na shi istilahi a shi muƙarin din, zai ba ma'anan cewa shin gwama wacce kawai zami ko akwai wani abu daban.
Sannan a fitar da natija kenan.
Shi ma wannan idan mun zo a ta'arifi na shi istilahi zai ba mu wannan ma'ana ɗin akai.
Haka ne.
An gane ai.
Na'am.
Saboda kenan kusan zan iya cewa wannan ta'arifin zan iya ba da ma'anarsa kenan a taƙaice kenan ta abin da shafi shi al-muqarin din misali a harshen Larabci.
To ga wata malam, ina ganin ai sai mu je ga ita wannan tambaya din ta ma'anar, wato ko in ce menene ma'anar ainihin shi fiqhul muqarin ɗin?
Na'am.
Musamman a istilahi.
Shi ma wannan malamai sun ba shi tafsiri guda biyu. Malamai wanda suke wato fuqaha sun ba shi tafsiri guda biyu. Ma'ana ta farko ga abin da suke cewa abin da ake nufi da alfiqhu al-muqarin a istilahi shine suke cewa innahu, shi fiqhun kenan, ibaratun anil jami'i bainal fatawa al-mukhtalifa as-sadira an a'immatul mazahib al-islamiyya ala sa'idin wahid fil masail al-far'iyya min duni ijra'il muwazana.
Malam, ai muna buƙatar fassara wannan bayani dogo haka.
Eh, zan fassara masu kallon mutum da ni ma malamai ne suka faɗi wannan, shi sa na faɗa ma abin da malamai suka faɗa.
Na'am.
Abin da ake nufi da fiqhul muqarin, malamai suka ce shine wato ka haɗa, ka tattara fatawoyi na me, fatawoyin nan da waɗanda suke mabambantan juna, fatawoyin da suka zo daga wato shugabanni na mazhabobin musulunci, fatawoyinsu da suka ba da ma'ana akai, da suka ba da fatawa akai.
Na'am.
Misali yanzu kaman makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam da malamanta. In ka kalli kuma ɓangaren misali yan uwan Ahlus sunna, mazhabobin nan guda huɗu, su al-imam Imam Malik da Ahmad da kuma wato Shafi'i da shi Abu Hanifa misali, an gane ko?
Su Imam Malik. Da Hanbal.
To kaga suna ba da fatawa a cikin al'amuran su na yau da kullum.
Haka ne.
To wasu suka ce abin da ake nufi da fiqhul muqarin shine mu ɗauko abin da suka ba da fatawa akai, mu gwama shi da abin da malamanmu su ma suka ba da fatawa akai, ko kuma su akan kansu ɗin ma su mazhabobin guda huɗu sukan iya samar da fiqhul Muqarin a tsakankanin mazhabobinsu.
Muƙarin a tsakankaninsu.
Wato abin da ake so faɗa shine ka tattara ko ka haɗa fatoyi mabambantan juna waɗanda suka fito daga shugabanni na waɗanda suke wato mazhabobin al'ummar musulmi ala sa'idin wahid, akan wato waje ɗaya, akan waje ɗaya. Amma waɗannan mas'alolin wani iri ne? Mas'alolin na aqaid ko na la fil masail al far'iyya.
Rassa ne.
Rassa ne, masailin da suke na furu'a. Amma sai yake cewa ga abin da yake da muhimmanci ne, sai yake cewa min duni ijra'il muwazana, ba tare da mun haɗa su mun ce wannan ne ya fi ko kuwa wannan ne ya fi. A'a, kawai in tattara fatoyin malaman mazhabin musulunci a waje ɗaya, shi ake nufi da fiqhul muqarin a wata ma'ana ta farko kenan.
Na'am.
Amma ma'ana ta biyu ga abin take cewa akai.
Kenan ta saba da
Ahsantum, irin ta ce, amma a ƙarshe Akwai ƙari.
akwai ƙari.
In an fahimci ahsantum, Akwai togiya.
Ko togaciya za a ce kenan.
Ahsantum. Shi ga abin da a nan ba togiya ya kawo ba, duk da yake na'am a bisa ibaran shi cewa akwai togiya kamar yadda ku faɗa, lalle akwai togiya, amma sai ya zamanto ya yi ƙari yadda ke mai muhimmanci.
Haka ne. Haka ne.
Ma'ana ta biyu, abin da ake nufi da fiqhul maqarin suka ce shine ibaratun anil jam'i, kaga bai da bambanci da na farko kenan.
Haka ne.
Ibaratun anil jam'i bainal fatawa as-sadira, kaga shi ma zuwa nan ba bambanci.
Ba bambanci.
An fuqaha il mazahib, daga malamai na mazhabi, shi ma babu mi Ana tare.
Da ana tare.
To ga inda yanzu za a dan bambanta a nan.
Haka ne.
Walakin, kaga a nan kamar da kuke walakin akwai togiya kenan. Walakin ma a ijra'il muwazana bainaha بالطلب الأدلة، يعني بالتماس الأدلة وترجيح بعضها على بعض الآخر. Kaga ana nake cewa walakin a shi ma'ana ta biyu ya ce zaka iya haɗa su fatoyin malamai ne, amma tare da gudanar da muwazana. Me zan ce muwazana? Auna su.
Wato a auna su.
Ahsantum. Amma awon fa ba awo ba ne kawai na iyanan nauyi, awo ne na dalili.
Sai an tantance.
Sai an tantance, an tankaɗe, an rairaye. Shi sake cewa bi iltimasil adilla, zan ɗauko dalilan waɗanga in kalla sun yi daidai da Alƙur'ani da hadis da sunan manzo Allah ko kuwa su waɗannan in kalla wanda dalilansa suka fi ƙarfi, to shi ya kamata in ɗauka kuma in aiki da shi a matsayin cewa shine wato masail shari'a.
Tunda dai kowanne daga cikinsu yana koma ne cikin Alkur'ani da ruwayoyi.
Ahsantum. Ai waɗannan da muka ce min adillata at-tafsiliyya, inda muka yi ta'arifin fiqhu, za mu kawo to za mu kawo a gaba ne, saboda shi sa muka ce za mu kawo shi a nan gaba insha Allah.
Ko ka ce kuma kun dunkula maganar, ba za ku yi bayani ba sai daga baya. Haka ne.
Saboda kenan a cikin dalilan na Alqur'ani kamar da kuka faɗa da sunna sharifiya da kuma ijma'i, me ake nufi da ijma'i a wurin mu da kuma su a wurin ƴan uwanmu a halin sunna, za mu yi bayani insha Allahul azim idan Allah ta'ala ya kai mu zama na gaba. Kaga a nan kenan wannan ta'arifi din na biyu ya sha bambam da ta'arifi na farko.
Farko, haka ne.
Shi na farko aikinsa kawai ka haɗa ko ka tattara fatoyin malamai waɗanda suka fito daga shugabannin mazhabobin me ake cewa al'ummar musulmi a waje ɗaya.
Haka ne.
Amma waɗannan matsalolin wani iri ne? Matsaloli wanda suke na rassan addini, waɗanda suke wato na alfar'iyya, ba tare da ka gudanar da wato abin da ake ce mishi muwazana ba, ka tantance, ka auna, kawai dai ka haɗa su.
Haka ne.
Shine kawai ta'arifi na farko. To shi wanga ta'arifin na biyu kusan za mu iya cewa shine wannan ta'arifin na biyu ya yi kama da abin da magabata almutaqaddimun almuhaqqiqun na da da suke yin bahasi akan wani ilimi suke ce mishi ilmul al-khilaf.
Na'am.
Ma mana ilmul khilaf? Shi ma za mu iya bayani wa Allah abin da suke nufi da shi. Ilmul khilaf ya sha dan bamban da wancan ilimin na fiqhul muqarin, da dan bambanci kaɗan. Ilmul khilaf shine iz bi nazarihim su ulama anna ilmul khilaf ibaratun an al-ilm alladhi yaqtadiru bihi ala hifz al-ahkam al-far'iyya allati ikhtalafat fiha kalimat a'immat al-mazahib aw hadamiha.
Na'am.
Lakin bimadha? Bi taqrir al-hujaj wa iqamat al-adilla. Wannan shine ilimi na al-khilaf. Idan mun zo a cikin malamai za mu ga cewa har muna da su wannan littafin a wajen malaman irin misali kaman akwai al-khilaf, muna da littafi mai suna al-khilaf, za mu faɗi ko na waye a nan gaba insha Allahu azim. Wato littafin wane ne, sannan me yasa kuma ya Buga shi wannan littafi din.
Na'am.
Saboda kenan kaga wannan ta'arifin na biyu shine yayi kama da ilimin da ake ce mishi ilmul khilaf. Shi ilmul khilaf me ake nufi da shi? Ilimi ne wanda shi faqihi yake da ikon ya iya kiyaye hukunce-hukunce na rassan addini, amma allati ikhtalafat fiha kalimat madha a'immatul mazahib, kaman mas'alan da take malaman mazhabin musulunci sun saba a cikinta, to shi zai yi ƙoƙari ya kiyaye ita wannan mas'ala ɗin. Kiyaye ta zai saboda abu guda biyu ne.
Na'am.
Abu na farko, ko ya tabbatar da ita saboda dalilai da ta dogara da su masu ƙarfi, ita wannan matsala ɗin kenan. Abu na farko. Abu na biyu, ko kuma ya kawar da ita wannan matsala ɗin saboda waɗansu dalilai da suka tabbata akan cewa wannan abin ba daidai ba ne ma. Saboda kenan shi mai ilimi na al-khilaf wannan shine aikinsa guda biyu: zai kiyaye wannan matsala ɗin wacce ita wannan matsala ɗin malaman mazhabobi sun samu saɓani a kanta.
A kanta.
Me yasa zai kiyaye ta, ya riƙe ta, wato ya muhimmantar da ita? Saboda abubuwa guda biyu. Idan ya yi bincike na ilimi ya gano cewa wannan hukuncin daidai daga dalilai, sai ya ƙara mai tabbatar da shi.
Haka.
Idan kuma gwargwadon bincikensa ya kai akan cewa wannan abun ba daidai ba ne ba, sai ya kawo da shi wannan hukunci din cewa wannan ba daidai ba ne ba. Kenan shi wannan ta'arifi din na biyu na fiqhul muqarin to ya fi yin kama da ta'arifi na ilmul khilaf, kuma shine yanzu za mu iya cewa shine mafi wato Inganci akan kanshi shi ilmi na fiqhul muqarin din, kamar yanzu mu'asirun.
inganci ko? Kuma kamar ma zai iya ɗaukar cewa shi ya fi dacewa da ainihin bahasi ɗin.
Ahsantum, shi fi dacewa da bahasin da muke akan yanzu, kuma shine ma za mu tafiya a kansa.
Haka ne.
Wala alai zaman tona barka a nan wurin.
To insha Allah wala ai muna da Wasu tambayoyin ma ba za mu ƙyale ku ba.
akan wannan ta'arifi. To la ba su Insha Allah.
Ah, to kuma ga wata wannan zai ga mana menene maudu'in ainihin shi fiqhul maqarin?
Wannan tambaya muhimma ce jiddan. Maudu'in cikin bayanan da ya gabata mun riga mun yi bayani akan shi maudu'i din. Maudu'in shine wato a hahaɗa, a tattara mas'aloli daban-daban na su fuqaha'u, a tattara ra'ayoyinsu daban-daban su wai malamai din na dukkan makarantu.
Malaman fiqhu.
Ahsantum. A yi mi sai zamanto ta hanyar muwazana, ta hanyar muƙayasa, aka cewa wane ne ya fi inganci sai a amfani da shi, wane ne yake da rauni sai a bar shi gefe. Wannan shine maudu'i na ilimin shi alfiqhul muqarin a taƙaice kenan.
To ga wata wannan, to me fa'idodin shi wannan fiqhul muqarin ɗin?
Ahsantum. Wannan kusan za mu iya cewa yana daga kusan ginshiƙin zamanmu da muka samar a nan.
Haka.
Ko in ce wannan bahasin da muka ɗora shi a matsayin cewa sabon bahasi, to wala za mu iya cewa wannan shi na ɗaya daga cikin ababen da yasa wato mu faɗi me ya zama mu samar da shi wannan zama ɗin akai.
Fa'ida ɗin, ko a ce fa'idodi ma tun da dai.
Na farko, Ahsantum, wato fa'idoji, ko Bahaushe ai haka yake faɗa akai.
Haka ne.
An gane ko? Wala zama tuna faɗi fa'ida ta ɗaya zuwa biyu ko uku idan ina da lokacin faɗin ita fa'ida ɗin. Na farko dai,
Bismillah malam.
Malamai suna cewa fa'idar da ke ga shi alfiqhu al-muqarin shine na farko kamar haka. Za su faɗi abubuwa suna da yawa, amma za su takaita su akan kaman nuqat guda ɗaya, biyu, uku haka. Na farko shine muhawalatul wusuli ila waqi'il fiqhi al-islami min ahsani wa aslam turuqihi. Wa hadhihi al-muhawala, wannan wa hadhihi nin na kawo ta, وهي لا تتحقق إلا بعد ماذا عرض ماذا مختلف الوجهات النظر فيها وتقييمها على أساس موضوعي. Suke cewa fa'ida ta farko da take da alaƙa da shi wannan fiqhul muqarin din shine cewa wato mu yi ƙoƙarin kaiwa ga haƙiƙanin fiqhu na musulunci. Ashe kaga zaman mu da za mu yi a nan yanzu, hadafin zaman namu ko samar da shi wannan karatu din sabo shine Wato kaiwa ga haƙiƙanin menene hukunci na musulunci, menene shari'a ta yi magana akan wannan mas'ala ɗin misali, ko warcin mas'ala ɗin.
wannan shiri ɗin. Kamar a ce me akan alwala.
Akan alwala misali.
Me shari'ar musulunci ta faɗa.
menene Shari'a ta faɗa haƙiƙatan kenan, fa'idan ilmin.
Wanda kusan zan iya cewa ta wannan na katse ku.
Na'am.
Wato kamar zai zama kenan Wanda ya zamani da annabi ga irin yadda ya fahimci abin ko kuma ga yadda annabi ya yi, to irin wannan ake so a isa gare shi ya zamana ya dace da waccan koyarwar ta asali.
Ahsantum, za mu kawo wannan insha Allah. Ahsantum. Ahsantum. To shine suke cewa ahsantum, kaiwa ga haƙiƙanin shari'a ta musulunci. Idan mutum ya fahimci haƙiƙanin shari'a, kaga yanzu bai da wani haufi, bai da wani jin tsoron cewa yanzu ba daidai yake al'amuransa ba na yau da kullum ka abin da shafi shari'a.
Bai da ƙaiƙayi a ran shi.
Sau kenan muhawala ta farko kenan, ko in ce fa'ida ta farko, kaiwa ga haƙiƙanin shari'a ta musulunci wacce ke kuma me ake cewa min ahsan, ta hanyar da tafi dacewa, tafi kyau, kuma wa aslam, hanyar da kamar da kuke cewa ba wani ƙaiƙai, za ka ji cewa yanzu daidai kake aikata shari'a misali.
Haka ne.
Amma wannan ba zai tabbata ba sai an yi mi, sai dole an baje mi, sai dole an baje su waɗannan mahangogi ɗin na su malamai na mazhabar, wato me ake cewa mazhabobi daban-daban, ma'ana an baje su a faifai dan a ɗauki na ɗauka wanda yake yayi daidai da shari'a ta musulunci ta haƙiƙa, a bar na bari wanda yake kuma bai yi daidai da abin da ake ce mishi ya saba wa koyarwan haƙiƙanin shari'a ta musulunci.
Wato wanda yake ya saba koyarwa ko kuma nassosi.
Fa'ida ta farko kenan. Wannan kuma sai mun tafi da shi akan abin da ake cewa to mawdu'iyya. Ma mana mawdu'iyya, idan muka ɗauki bayani kan abu guda, to dole zama to akan shi za mu yi, ba za mu kawo wani ba muna cikin wani kuma sai mu kawo wani.
Wato sai an dire.
Dole an dire.
In aka ɗauko sai an ɗauko, wato wata kalma ta Bahaushe, sai an feɗe birin har zuwa wutsiya, in ji su, ko kalmar da ba ta da daɗi.
Ahsantum. To dai kun fi masana ita wannan kalma ɗin sosai, gafarta malam.
Na'am, to insha Allah ga malam, nan za mu ɗan dakatar da ku akan wannan fa'ida ta farko ɗin.
To. To labas insha Allah.
Sai mu je hutu na takaitaccen lokaci, in ya so mun dawo in akwai fursa sai ku ci gaba da gabatar da bayani.
Na'am. To labas insha Allah. Allah ta'ala ya amfanar da mu.
Eh, insha Allah. To masha Allah. To masu kallon mu masu girma, za mu ɗan dakata a nan, za mu je hutu na takaitaccen lokaci, kuma insha Allah idan mun dawo za a buɗe layi da kuma wato wanda na kira kenan domin mu ji daga albarkacin bakunan ku da kuma saƙonni wanda za mu karanta. Don haka sai ya zama muna, ko in ce muna sauraron ku kenan, amma kafin nan za mu ɗan dakata a nan, sai ku saurare mu.
Wilaya Hausa.
Hanya madaidaiciya.
Wannan shiri zai kasance ne yana tattauna muku wasu daga cikin mas'aloli na fiƙihu, wanda zai yi ƙoƙari wajen kawo muku ma'ana mahanga na Ahlul Baiti alaihimussalam a cikin su waɗannan mas'aloli. Sannan kuma zai kawo muku dalilai daga cikin littattafai 'yan uwa Ahlus Sunna da kuma na Shi'a. Kaɗan daga cikin waɗannan matsaloli da za mu bayyana muku a cikin wannan shiri akwai alwala, akwai sallah, akwai kiran sallah, akwai aure, akwai saki uku a lokaci guda da dai sauransu. Wannan shiri zai zo muku a kowace ranar Litinin kai tsaye da ƙarfe 9 na dare. Sannan maimaici zai kasance ne ƙarfe 4:30 na asuba. Sannan kuma bayan haka za mu daɗa kawo muku maimaicinsa a